'Yan bindiga na ci gaba da takurawa manoma a Najeriya.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda barayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomin Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun barayi, ke cewa.
Noma ga gare shi na muka dogara. Cikin muke ci, cikin muke harkokin na yawa an waye gari yau babu noma. Gwamna na muka tsuguni, amma da muka gani ba kasuwanci. Abin da za ka ci da bakinka, wallahi tallahi ɗan uwa, bari in faɗa maka. In ana sa agaji a Isa saboda Allah da annabin Allah su samu mutane agajin abin da mutane za su ci gaba gurin don Allah don annabin Allah. Wallahi wallahi lattijo nake, shekara ta 58, ba fita ba fita, ba ka fita da gabas, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda za ka fita tafiyar da ta wuce kilomita guda ba ta. Ruwan ga da an kai kana ganin ya faɗa maka, sai dai Allah zai sauka ba wanda fita. Dan muna muke muna zangame da hannawa ba abin da muke bankin salatu.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
A yanzu maganar da nake maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci, sun halbe mutum biyu, sun sassare mutum guda. Kuma haka ake abin yake kowane gari na karamar hukumar mulki ta Isa, babu mai zuwa daji saboda yana tsoron a yi gaba da shi. Wannan abu ya ta'azzara, muna neman agaji ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gaugawa don a yi magance wanga al'amari.
Wannan yanayin dai ya jima yana kawo damuwa ga jama'a, sai dai gwamnati mai ci yanzu ta yi alwashin kawar da matsalolin na rashin tsaro a Najeriya, duk da yake gwamnatin da ta gabata ma ta yi irin wannan alwashin wanda ta kasa cikawa. Masana lamuran tsaro kamar Dr. Yahuza Ahmad Getso na ganin cewa idan gwamnatin Najeriya da gaske take yi, to dole sai ta nuna da gaske take yi, don akwai ƙalubale a hanyar da ake sama yanzu idan za a magance waɗannan matsalolin.
Eh, ko da da gaskiya ne, a yanzu da gaggawa ba za a yanke mai hukunci ba, amma in ma zai iya, to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya ce tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su, muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abinda kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci wanda gwamnatoci da yawa ke muradin cimma.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.